Mana taimako. To yaya, da tsokaci za mu fara ko da mangara ƙeya?
A yi mangara ƙiya.
To shikenan, to bari mu fara da mangara ƙeya, alaramma. Wato mangaran mu ranar da muka zo mangara ƙeya kan kamata dini tudanu, to ni ma mura sai ta mangare ni, ya zama hadisin bai fita daidai ba, ina yi magana na shaƙewa. To shi yasa za mu maimaita kamata dinu Tudanu.
Tudanu.
Wato kamar yadda muka ce, shi hadisi, wato dan ka gan shi an yi lafazi mai kyau wanda ka ji ya ba da ma'ana, na ce muku ba shi ke nuna ya inganta ba a wurin malaman hadisi. Su malaman hadisi, wanda ya yi ƙazanta ma shi suke inganta ba.
To.
Da sun ga hadisi ma ya kawo wata magana mai kyau, sai a ce da'ifi ne kawai. Amma da ya kawo wani kudundunannen abu, ya kawo ɓatanci ko ta'addanci, to shi za ka ga an tada jijiya wuya an ce ya inganta. Yanzu shi wannan yana cikin Almaqasidul Hasana, shafi na 400 da wato 36, wanda ya ce kamata dinu tudanu, abin da kai shi za a yi maka. Saboda haka yana nuna duk abin da kai, to ka shirya wannan abin shine zai dawo maka. To wannan kuma Qur'ani ya faɗi irin wannan magana, ya ce wala yahiqul makru sayyi'u Illa bi ahlihi.
illa bi ahli.
Mugun tanadi bai faɗa ma kowa sai masu shi. Kamar yadda Bahaushe ke cewa, in za ka gina ramin mugunta, gina daidai ƙaurinka.
Ƙwarai ko.
Sannan kuma aya ta ce maka hal jaza'ul ihsani Illa al-ihsan.
illa al-ihsan.
Kyakkyawa bai da sakamako sai kyakkyawa. Duk wanda ya yi abun ƙwarai, abun ƙwarai ne zai same shi.
Gaskiya ne.
Ya ce fa may ya'mal misqala zarratin khairan yara wa may ya'mal misqala zarratin sharran yara.
khairan sharran
Duk wanda ya sharri sai ya ga sharri, wanda ya yi alkhairi sai ya ga alkhairi. To shine fasarar kamata dinu tudanu, abun da kai shi za a yi maka. To sai suka ce wannan hadisin shi bai inganta ba, amma sauran kazamin hadisai kuma ga sunan na zancen iyayen annabi nan da su kwarkwata da komai, su kuma sai a ce wannan sun inganta. Ina fata an gane. Saboda haka wannan hadisin shi ma ya shiga. Alarama, sai wata magana kuma.
Na'am.
Wani mugun bayani, in ma baka taba jin shi ba, yau ka ji shi.
Subhanallah.
Ka san ai mun sha kawo muku hadisi da ake cewa wai an ce manzo Allah ya rasu ya bar bargon shi jingina wurin Bayahude ko?
Ƙwarai ko.
Eh, hadisin nan wanda aka yi ma annabi ƙarya. To wannan shi kuma bayanin cewa aka yi shi wai annabi ya taɓa cin bashi wurin Bayahude, da bai biya shi ba, Bayahuden ya zo ya tsare shi, ya turke shi. Da ya turke shi, sai da annabi wai ya wuni wurin, ya kwana wurin, duk salloli biyar ɗin nan nan ya yi su. Bayahuden ya tsare shi, ya hana shi shiga gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh?
To.
Ibnu Kasir ya kawo shi a cikin Albidaya wan Nihaya, juz'i na 6, shafi na 24. Sannan kuma Dala'ilin Nubuwa, shi kuma lil Imam al-Baihaqi, na Imam al-Baihaqi, shi kuma a juz'i na 6, shafi na 499. Kuma kan ma in karanta hadisin ku ce na yi ƙari, bari in sa malamin ku da kanshi ya karanta muku hadisin.
Gaskiya ne.
Eh, wannan kissa, bari in sa malamin ku da kanshi ya karanto kissa ku ji ta.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karɓan bashi, babu shakka, hatta a wajen Yahudawa. Wannan gaskiya ne. To lokacin da Bayahudan ya ji, sai ya ce, ni ba zan rabu da kai ba sai ka biya ni. To shine Sayyidina Ali ya ce faqala, sai Bayahudan ya ce idan, sai annabi ya ce idan ajlisu maka, to sai mu zauna tare kenan, tunda na ce maka banda abin da zan baka, ka ce kuma kai ba za ka rabu da ni ba, kaga kenan ne muri ka zauna. Fajalasa ma'ahu, ya zauna tare da annabi. Fa salla Rasulullah fi zalika al-mawadi, a wannan gurin sai annabi ya sallan azhur, la'asar, magariba, isha'i. Annabi ya kwana, dan ba Yahuda ya ce ba zai tashi ba, ba zai bar shi ba. Da ba Yahuda ya ce ba zai bashi ba sai an biya shi bashin sa. Annabi ya ce to ba zan shiga gida ba, mu zauna ana. Shi da manzon Allah dare wurin ibadarsa ne. Wa kana ashabu rasulillah, da sahabbai sai su zagayo, wani ya zo ta kunnan ba Yahuda ya ce za ka gamu da ni, wa ya tawa'adunahu, ma zai faɗa a hankali don kar annabi ya ji. To ana nan annabi da ya kwana, kaga an samu awa 24, a zahar, la'asar, magariba, isha'i, ya kwana a gurin da ba Yahudi. Fa fatina lahu Rasulullah. To amma daga ƙarshe saboda yawan sahabban, dan labari ya fi gari, annabi ya kwana masallaci saboda wani matsiyacin ba Yahudi wai ya hana shiga gida dan yana bin shi bashi. A'a, sai wannan ya taho, za mu haɗu.
Kai, kazamta ta kai kazamta.
Kai ƙazanta.
To yanzu tambayar da zan yi maku don darajar Qur'ani, wannan shi mugun kissa wani amfani za ta yi wa musulunci?
Ba ta ko alama.
Kuma ƙarya ce ziryan. Allah ya gaya mana, mu annabi mu annabi Muhammad, Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada, sai ya ce maka wa wajadaka a'ilan fa'agna. Shin Allah bai same ka baka da shi ba, fa'agna, sai ya wadata ka, ka zama mai wadata. Sahabbai ma gidan manzon Allah suke shiga su ci abinci fa.
Ƙwarai ko.
Illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nazirina inahu fa. Shiga suke su ci abinci gidan manzon Allah.
Ƙwarai ko. Kuma
To amma yanzu kuma buyut aka ce gidaje ne, ba wai gida ɗaya bane.
Gaskiya ne.
To amma yanzu shine zaka ce wai ba Yahude wai ya bi annabi bashi, wai annabi bai biya shi ba, har ba Yahudan nan ya zo ya tsare annabi sai da suka yi awa 24, dukkan salloli biyar nan ya yi su, ba Yahude ya hana shi ya tashi sai ya biya shi. Kuma wai duk sahabbai maimakon su haɗo su biya, sai dai su riƙa cewa wallahi sai mun haɗu da kai, suna mashi barazana. To wai ina sahabban da ake ta bada labari ana cewa masu kuɗi ne, mawadata ne, kuma wanda aka ce mai kuɗi ne an ce shine farkon yin imani, tunda har aka ce ga sahabbai suna ta zowa ko suna mashi barazana su waɗannan sahabban.
Ƙwarai ko.
To kaga kenan sahabban suna da yawa. To ku da kanku kuma kun karanta mana kun ce sayyidina Abubakar shine farkon yin imani, kuma an ce mai kuɗi ne ba mai kuɗin shi. To ya aka yi ba a biya bashin ba?
Kuma da rayuwar shi yana.
Kuma da rayuwar shi, tunda an ce shi ya zama halifa ai bayan rasuwar manzon Allah, kenan yana raye. To ya aka yi bai biya ba?
Ƙwarai ko.
Ya aka yi bai biya ba? Ku kuka gaya mana da sayyidina Abubakar kun ce mai kuɗi ne ba mai kuɗi kamar shi a lokacin. To kuma shine farkon yayi imani, kuma har annabi ya rasu ya bashi, aka ce shine ya zama halifa. To ya aka yi aka gaza biyan bashi, wai aka turke annabi? Yanzu ku kuna so ku gaya mana kenan taurin bashi gare shi? Wani sako kuke so ku isar mana a wannan labarin?
Haka suke ne.
Kai, yanzu shikenan kuma wai dole ni ya haya masu kawai sai na yarda da wannan. Ha ba wane kai, wallahi ƙarya kake yi. Wallahi na dai ji tatsuniya, amma na san ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce, kuma baka ƙarya. Eh?
Ƙwarai ko.
Kuma alramma, in ka karanta ita wannan kissai, za ka ji ƙarshen kissa ana ba da labarin cewa wai shi wannan ba Yahudan daga ƙarshe ma maula aka mai da abun ci aka yi, wai ba Yahudan wani lokaci kuma da aka yi wannan abun, lokaci ya tsaya, aka zo aka ce to shikenan sai an biya bashi, aka yi ta ce mashi ana mai barazana, daga ƙarshe ya ce ya musulunta, kuma wai ya ba da rabin dukiyar shi duka ga manzon Allah, a zo a yi ma addinin musulunci aiki. Kenan me ake gaya maka? Ana gaya ma masu kuɗi ne cewa ku kawo rabin dukiyar ku duka.
Haka ne.
Bara ce da wayau.
Gaskiya ne.
Eh?
Ƙwarai.
Billahi azim, bara ce da wayo. To abin da nake so in tambaye ka shine, shi wai yanzu shi aikin Allah, idan za a yi aikin Allah, shi malami shi kadai ya san yadda ake yin aikin Allah? Sai ka bashi sannan shi ya ma aikin Allah? Kai baka san ya ake aikin Allah ba?
Gaskiya ne.
Eh? Yanzu in kai niyyar gina masallaci, shin a gwada hilin da ake so a yi masallaci mana, al'ummar musulmi suna da buƙatar masallaci a nan, ka kira injiniyoyi, a kira kamfani ya zo a yi jinga da shi, a gama rubuta contract, a ɗauki rasib, a rubuta takarda, ka biya. In an gama masallaci, ka ɗauko makulle ka ba wanda za su jagoranci masallaci.
Gaskiya ne.
Me kai kuɗi wajen malami? Kuma wai sai ka ji kawai kamar irin wani tafsiri haka, a ce a yi ta tara kuɗi, za a je a gano yan prison ba su da lafiya, abun nan, in an gama tafsiri ko wani abu mai kama da haka, sai a ce ana so a kai ziyara, kowa ya kawo, mai kuɗi ya kawo, mai kaza ya kawo. Kai baka san hanyar gidan prison din ba.
Ƙwarai ko.
A karantar da kuma na amfanin zuwa ziyartar su da kuma taimakon su, sai jama'a su ci gaba da zuwa suna yi. Amma ka ce hey, an tattara komi kai an baka, barawo. Ba wanda ya iya aikin Allah sai kai. Wai a tattaro kuɗi sai a taimaka ma marayu. A shi wai kai mai kuɗi baka san inda maraya yake ba? Kai talaka ma ka gano inda maraya yake, ina ga shi mai kuɗi da ya ce a nemo mashi maraya, wuya zai? To sai ka ce kai sai an baka sannan wai kai ne ka san inda maraya yake zaka je ka taimaki maraya. Duk wa harkoki ne na wayo fa. Idan taimako za a yi a asibiti, wa ce ma dole sai ka ba malami shi ya san inda mara lafiya yake?
Ƙwarai ko.
Kai yanzu baka zuwa asibiti marasa lafiya a yi list ɗinsu waɗanda kake son taimaka ka taimake su?
Ƙwarai ko.
Duk hanyoyin nan irin na ciwa-ciwa sai mun kashe su.
Gaskiya ne.
Billahi lazi ritaya ce, kowa ya nemi sana'a. Ina tabbata duk wanda ke son kuɗi ya yi aiki. Ka yi aiki wanda za a baka kuɗin aikinka, amma haka kawai ka ƙirƙiro wani wayo ko dubara ko hikima ka riƙa ci daga kwance, wannan abun bai yi. Duk ƙasar da ake so ta ɗore, wallahi sai an yi aiki.
Fabtagu inda Allah.
Fabtagu inda Allah rizqa, dagewa ake a nema. Duk ƙasashen da ka sani, wallahi tallahi ci gaba suke yi. Idan kanne gare ka da yayu, na ji wani ina karanta wata bayani wai cewa wai in akwai mai kuɗi cikin ku, cikin family ɗinku gaba ɗaya, wai duka arzikinku ne sai aka hada aka bashi shi kaɗai don ya taimake ku. Ka ji wani haɗin faɗawa.
Haɗin faɗa ne.
A'a. Wai dangi fa gaba ɗaya, wai wannan arzikin su ne aka. To ya aka in aka mutu ma akwai waɗanda aka ce a ba gado, akwai waɗanda ba su da gado.
Ƙwarai ko.
Hmm?
Sannan kuma ni tambayar da zan yi, shin yanda su kana cewa su yi kwance ne, duk wani taimako ma da yake yi masu su riƙa ganin akwai sauran haƙƙin su a wurin shi, ko da yana taimako su rena su ma ɗauke shi azzalumi.
Haka yake.
Saboda haka in dai har ƙasa tana so ta ɗore, kai mai kuɗi, wato mutum ya kwance ka riƙa bashi ma, wallahi ba taimakon shi kai ba. Gara ka buɗe masana'anta, ka sa mutane aiki, ka riƙa sallama su, kowa ya ci gumin shi.
Gaskiya ne wannan.
Shine abin da Allah ya gaya mana, muminai na ƙwarai, wallazina la yajiduna illa juhudahum, sai gumin su. Kenan ana son ya zama motsi kake kana samu, ko kai aiki da basirar da Allah ya baka, ko ilimin da Allah ya baka, ko ƙarfin da Allah ya baka, ka sa energy je na jikinka wanda zaka amfana. Wannan shine abu mai ɗorewa.
Gaskiya ne.
Wanda zaka haifi 'ya'ya su ma ka ɗora su kan wannan abu. To yanzu in ya zama kai ci makwance ne, wani ke yan maka, shikenan ka rayu a haka, kuma ka karkace ka feso 'ya'ya, to su waɗannan 'ya'ya ina ne madogarar su? Me ka koya musu? Eh, kai makwance kai. Shi sa ai wani da an yanayin faɗin samun shi da ya ƙara samun faɗin samu, to faɗin kashewa yake ƙara faɗaɗawa. Ba wai magana ya za a yi su wannan kuɗin su ci gaba ba.
Gaskiya ne wannan.
Saboda haka duk wanda ke son miƙewa ake ayi aiki da aiki, da aiki ƙasa take ɗorewa. Duk ƙasar da zan zama ba za a motsa ba, ina tabbatar muku lalacewa ce.
Akwai matsala.
Akwai lalacewa.
Gaskiya ne.
Allah ramma, ina da yekuwa.
To.
Ka san ai maroƙi na kewaya ko?
Ana yi.
To ni ma zan kewaya in ce yekuwa jama'ar gari.
Ta makirfo.
Ta makirfo. Duk wani hadisi da ya tabbatar da cewa bai ci mutuncin manzon Allah ba, bai karyata ayar Qur'ani ba, bai zo da ta'addanci ba, to shi wannan hadisi a kuwa a sanar da shi muna mashi albishir cewa mangara ba za ta biyo ta kan shi ba, ya kwance cikin natsuwa, ya lif hankalin shi kwance. Amma duk wani hadisi da ya san yayi ɗaya daga cikin ukun nan, ko a ce shi hadisin nan ya ci mutuncin manzon Allah, ko ya ƙaryata aya, ko kuma ya yi mi ya zo da ta'addanci, to wannan hadisi a sanar da shi ritaya dole sai mun mangari wannan hadisin, domin mun tabbata ƙarya aka yi ma annabi. Shi annabi dai da ya kawo Qur'ani bai kawo Qur'ani kuma ya zo ya ƙaryata shi. Kuma annabi bai yiwa ya zo da ta'addanci, kuma annabi bai yiwa ya zo ya ci mutuncin kanshi cikin littafi.
Bai yiwa.
Ashe kaga da kaga wannan hadisi yana yin ɗaya daga cikin ukunan, kai ka tabbata ƙarya ce kawai aka yi wa manzon Allah. Domin ita gaskiya sananna ce, duk abin da ya zama gaskiya ne kana ganin shi, akwai maganar da in ka yi ta kai ma ko jama'a ba su ce ma gaskiya ba ne, to a zuciyarka ka san gaskiya ka faɗi.
Ba ma guje ma na faɗin gaskiya.
Ba ma guje na faɗin gaskiya. Yanzu kamar misali alarma, duk matsalolin nan da kake ji ana cewa ai ga ta'addanci, ko a ce wani malami ya ɓatanci ga manzon Allah, ko wani malami ya zagi manzon Allah, shi wabbil haƙiƙa abun ba wai haka ne wai shi malami wai malamin wai bai son manzon Allah a ran shi ba. A'a, kawai an karantar da shi wata muguwa aƙida. Wannan aƙida ya riƙe ta kam har ya riƙa sukan manzon Allah, shi bai ma gane sukan manzon Allah yake ba.
Haka yake.
Iyaka matsala ɗaya ce, idan ya zama kuma nan ya zama shine hanyar abincin shi, to ko daga baya ko da ya gane kuma duk yanda za a yi da shi bai sakin wannan hanya, saboda ya tara mata da 'ya'ya kuma bai san yanda zai yi da su ba.
Ƙwarai kuwa.
Wanda na san suna yin wannan addini irin su ƙarya suna ya zama tsakanin su ga Allah suke yi, sai mabiya. Saboda su mabiya duk wahalar duniya zaka ga sun miƙe akan abun nan, su ke bada gudunmuwar tabarmi, gudunmuwar masallaci, gina su masallatan, gina makarantu, harka agaji, tahiya wa'azin ƙasa, biyan kuɗin mota in za a je wa'azi daga nan har ƙasashen waje. Kuma kuɗin su suke cirewa na kasuwanci su ba da. Wallahi su wannan mabiyan tsakanin su ga Allah suke yi. Na yi imani duk mabiyi da ka gani cikin yan ƙarya sunan nan yana wahalhalu cikin wannan ƙungiya, wallahi iya gaske shi yake. Duk hadisan nan na ƙazamta na ɓatanci ga manzo Allah sun ɗauka gaskiya ne.
Haka yake.
Sun ɗauka gaske ne. Su ma malaman farkon fari za su ɗauki abin iya gaske su, gaba ko da sun gane in ya zama wannan abin shine harkar kasuwancin su, ba yadda za su yi.
Ba yadda za su yi.
Domin idan kana da basira, ita gaskiya da an waɗe ta, adalci sanannen abu ne.
Ƙwarai ku.
Kamar yanzu da ake liƙa ma juna ta'addanci, yanzu alal misali ka ɗauka yanzu sai ka ce irin 'yan haƙiƙa ɗin nan masu cewa komi Allah ne. Kawai in ka zo ka ce su wannan 'yan haƙiƙa masu cewa komi Allah ne, sai ka ce ai cikin 'yan izala suke. Da ji ka san kama 'yan izala sharri.
Haka yake.
Ƙarya kake.
Gaskiya ne wannan.
Ko kuma ka ce 'yan Boko Haram Su 'yan Boko Haram ɗin nan cikin 'yan ɗariƙa suke.
Bai yiwuwa.
Da ji ka san kayi zalunci, ba kai adalci ba.
Ƙwarai ko.
Ko kuma ka ce a'a, rikicin Mai Tatsi ne, ka ce ai da 'yan Izala aka yi shi, kai ma ka san azzalumi ne, kayi ƙarya.
Gaskiya ne.
Saboda haka kowane abu yana da gurbi. In zaka faɗi gaskiya, kana faɗin gaskiya zaka san kai ma a zuciyarka gaskiya ce ka faɗi.
Haka yake.
Ina fata an gane. Kowane al'umma akwai mabiyansu, akwai kuma tsarinsu yadda yake. Da za ka yi ma kowa adalci, sai zama ka zanna lafiya.
Gaskiya ne wannan.
Duk abun da muka zo yanzu muna tada jijiyar wuya, da an jawo hadisi aka ce wannan hadisin ya karyata aya, su malaman tunda sun san aya, sun san hadisin, suna sane cewa abun ya karyata aya. Amma me matsalar su shine wannan abun yanzu shine sana'ar su.
Wallahi sun sani.
Masallaci da ka gani sun sa kujera, sun sa mumbari, shagon su ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka tun da ka zo ko za ka kori kwastomomi, ka ce kowa ya yi addini tsakani ga Allah ba interest, to ka samu matsala.
Sai inda ƙarfi ya ƙare.
Sai inda ƙarfin su ya ƙare.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To Allah ramma, mu gangara wurin masu kiran waya.
Na'am. Ina da ɗan lokaci.
Na da lokaci minti 9.
Ƙwarai ko.
Barka da shigowa.
Amin. Assalamu alaikum akramakallah.
Barka da ƙoƙari. Da wa muke magana, daga ina?
Kana magana da Habib Sani Jumare daga gidan Shaka Alhassan Lamido Kaduna.
Malam Jumare, kana lafiya?
Lafiya lau malam, ya ijtihadi?
Alhamdulillah, san da shigowa.
Kai malam, muna maka fatan alkhairi.
Alhamdulillah, san da ƙoƙari.
Ni ma kwana biyu ban samu ba tunda aka baka, tunda ka samu ambassador, wallahi ban samu ba. Nayi ta ƙoƙari da Allah ya sa ban samu ba sai yanzu.
Kai kai kai, Juma da ka daɗe baka samu ba kuwa.
Wallahi tun da aka baka ambassador kam na ta ƙoƙarin samun yi fatan alkhairi ne, wato Allah kuma dai ba di ko ba sai yanzu wallahi.
Allah sarki, eh, na riƙe da wani samu da kai ai kwanakin bayan nan ƙwarai da gaske.
Rai ko to Allah subhanahu wa ta'ala ya kara budi malam.
Amin, muna godiya Jumare.
Wato malam, akwai wani kalmomi da kake faɗe sai muke ganin abin kawai ba zai yiwu ba, ashe zai yiwu.
Na'am, menene?
Kamar da farko da aka fara karatun tafsirul Qur'ani bil Qur'an ake cewa ritaya dole.
Na'am.
Ritaya, ritaya. To wallahi malam, ga abin ya tabbata.
Haka yake, haka yake.
Kwanan nan na je gyara haka, na je gareji, to da safe ne ya ce mazan same shi a gidan shi, na gaje gidansa gyara, to ina fitowa ita da ni ina jin karatu.
Na'am.
Ah, da yaji ina jin karatu sai ce kai, wai wannan malamin ka san yanzu mu duk da ba mabiyansa ba ne, amma wallahi tallahi yanzu ma mutumin nan ina bala'in ba mu mamaki. Na ce ko ce wallahi tallahi. Kawai shi ma ina danna sai ya kunna mun.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Na baro nan na zo shago zan sai kayan provision haka. Nan ma sai na zo samu mutane biyu suna musu a cikin shagon, da mai shagon da wani mai sayan kaya.
Na gane.
Sai ɗayan da mai wanda ya zo sayan kayan sai yake cewa kai, shi fa tsakanin Allah yanzu ba wani malami da ya isa. To har zuciyata ta zo ta mun ciwo. A'a, sai na ji kawai kuma ya yabi karatunka, na ce a'a, alhamdulillah. To wallahi malam dai mu irin waɗannan ayoyi da muke gani muna ganin su babu adadi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Tafsirul Qur'ani bil Qur'ani, hakika tsakani da Allah malam ya ƙara kawo mu alqur'ani gudunmawa mai ƙarfin gaske.
Wallahi alhamdulillah, gaskiya sai godiya.
Wallahi ya motsa duniya, ya motsa duniya sosai.
Sosai. Ai kaga yanzu wannan abubuwan da kuke gani a cikin Najeriya, to sai wannan tafiyar da muka yi, muka je waɗannan ƙasashe, muka je Lome, muka je Wagadugu, muka je Yamai, to nan muka gane cewa abun nan ashe ya gauraye ga baki ɗayan Afirka, yanzu maganar Ƙur'ani ce ake.
Duniya.
Wallahi malam duka.
Duniya ta gauraye.
Akwai wani da na gani jiya yana maganar ba mabiyin Qur'ani ba ne, amma maganar da yake cewa yana so a haɗa rana a tsaye da za a tsaya ko Buhari da Muslim.
Haka haka.
Na yi mamaki wallahi, na ga abu nan ne mamaki, ce alhamdulillah, alhamdulillah. Ka ga mutumin da ba ma irin fahimtar mu ɗaya da su ba, in sun gane cewa waɗancan abubuwan haɗari ne a cikin su.
Eh mana, eh mana. Ka san akwai wani abu yanzu.
Na malam.
Duk wanda ya zama musulmi ne, musulmi na gaskiya, ina tabbatar Duk musulmi na gaskiya yana kishi, yana ƙaunar Alkur'ani, sannan yana ƙaunar Annabi Muhammad.
Gaskiya ne malam.
Gaskiya ne.
To abin da ke faruwa, Wato mugun abu ne ke riga shiga kunnen su, a gaya masu ai wannan abun bata ne, barna ce, kar ku yadda, to sai a hana su ji.
Wannan gaskiya ne malam.
To in mutum ya zama bai ji ba, Abinda malamin shi ya gaya mai kawai shi zai yadda.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu da Allah ya kawo social media, sai ya zama za ka iya ji ba tare da hana ka ya sani ba.
Gaskiya ne Dole ma
Ƙwarai kuwa.
Dole ma mutum kuma ya ji, malam.
Dole ne sai ka ji. To abin na cikin aljihun tunda kana da waya.
Dalilin kana Kana sallah sallah kawai sai ka tin shigo maka.
Eh, haka ne, haka ne.
Malam, Allah ya ƙara arziki.
To amin, Juma da muna godiya.
Allah ya ƙara arziki, malam. Allah ya ƙara arziki, malam. Allah ya ƙara lafiya, kuma Allah subhanahu wataala ya ƙara jagoranci.
Amin, amin. A gaida yan uwa da iyalai da abokan arziki.
Allah ya ƙaro rufin asiri, ya ƙaro manya-manyan kuɗaɗe, malam.
Kuɗi yawa, je ka kai tsaye kawai. Allah ya kawo kuɗi masu yawa, masu albarka, mata masu kyau, masu imani, manya-manyan gidaje, manya-manyan motoci, kafta kaftan makarantu, suturu falla falla, aljanna ɗiba farko.
Allah ya kawo kuɗi. Gaskiya ne, malam. Allah ya amsa, malam.
Allah ansa.
Shi kenan malam, magana ta ƙare.
Allah kai mana haka.
Allah ya sanya albarka, Allah ya amsa malam, Allah ya amsa, Allah ya
Kuɗi ɗimbi tuli wanda ba su jin zara su muke fata.
Allah ansa.
Amin. Alam, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da shigowa.
Sunana Malam Umar daga nan garin Suleja.
To Malam Umar, ya Suleja?
Alhamdulillah.
Barka da shigowa.
Ka ina gode yau fa, gaskiya na su ji daɗi yau ɗin nan, ni ma ban taɓa samu ba sai yau gaskiya.
Kai ma baka taɓa samu ba sai yau?
Wallahi kuwa.
Alhamdulillah, sannu da shigowa.
Gaskiya ne, to Allah ya sa alkhairi.
To amin, mun gode.
Muna ta jin wa'azi malam, ana ta masu mangara, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara mangaran su gaskiya.
Kwarai kuwa, haka magana take, a lokaci ne na mangara.
Allah ya sa alkhairi. Allah mana taimako.
Amin, amin. To Allah ramma.
A gaishe da
Waiwaye ka ba fara. To bismillah.
To malamin na farko ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce barka da wannan lokaci, suna na Haruna Yahuza. Sojan Ƙur'ani ne. Ya ce amma ni mutumin jihar Taraba ne, ƙaramar hukumar Ibi. Amma mazaunin nan garin Dutsen ma ne, aiki ya kawo shi. Ya ce malam, ina maka fatan alkhairi kuma ina farin ciki da haɗuwa da kai, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
To alhamdulillah, sojan Qur'ani, muna maka fatan alkhairi. Wannan aiki Allah ya sa a rabu da shi lafiya.
Amin.
Allah kuma ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara karama. Duk wani alkhairi da ke cikin wannan aiki, Allah ya haɗa ka da shi.
Amin.
Duk wata jarabawa da ke cikin wannan aiki, muna fata Allah ya baka kariya.
Amin.
Ya kuma taimake mu da mu da kai baki ɗaya.
Amin.
To Allah rama, mu ci gaba.
Malami na gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Na'am, wa alaikum salam.
Barkanku da ƙoƙari, muna fatan alkhairi gare ka.
Amin.
Da fatan kana cikin ƙoshin lafiya da kai da magoya bayan ka baki ɗaya.
Amin.
To bai rubuta sunan shi ba.
To alhamdulillah, muna godiya. Muna godiya, Allah ya ƙara nasara ya kuma ƙara taimako.
Amin, amin.
Yadda ya mana fatan alkhairi, mu ma muna yi mashi.
Amin da alƙur'ani.
Ƙwarai da gaske.
Na gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador, barka da ƙoƙari.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. Ya ce sunana Buhari Rufa'i. Daga Ɗan Sadau.
Na'am.
Ya ce hakika malam, muna matuƙar jin daɗin wannan karatu da ake yi.
Gaskiya ne, Ɗan Sadau, Maru Local Government, Zamfara State.
Zamfara State ba.
Eh, na'am. Ai kamun gare ni ne a wurin wata rana na ce local government ce, ka ce a'a, saboda ka san bambance mangara. Ko ina yaro, gyara in aka yi mana na karatu.
Gaskiya ne.
To ina riƙe wanda ya yi gyaran da irin suturar da yake sanye da inda ya kalla a daidai wannan lokacin.
Da wurin.
Da wurin da kuma mutanen da ke wurin.
Gaskiya ne.
Wannan abin shi ke taimako na ya zama cewa in aka taɓa gyara man, to kuma bai yiwa kuma wannan a ce an ƙara gyara man shi.
Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne wannan.
Bai daga cikin ɗalibin ilimi, karka yadda a yi ma gyara yau, kuma wai wannan abun da aka yi ma gyaran shi ka ƙara bari a yi ma shi. Ka dage ka seba abun a ranka, ka sa shi long memory.
Gaskiya ne.
In dai gyara ne, ko na lafazi ko na rubutu, kar ka bari a riƙa yi ma shi sau biyu, a ce an gyara ma abu kuma gobe a ƙara gyara maka shi. To lokaci ma ya mana halinsa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.